Hamster yana daga cikin manya-manyan token da ake amfani da su wajen gambling. Kuma da dama daga cikin 'yan baiwa sun tara shi yayi yawa. To sai dai da na yi maganar kwanaki sai suka ce a'a, su fa nasu Hamster Kombat ne. Ni kuma wanda na faɗa Hamster ne, na ce eh, tabbas haka ne. Ni dai bincike na abin da ya nuna min shine Hamster yana cikin jerin gwanan manya-manyan tokens ɗin caca. Wasu su kawo shi a matsayin shine na uku, wasu su ce na biyar ne, wasu su ce na bakwai ne, amma dai yana cikin na gaba-gaba. To amma ni fa ban ga an rubuta Kombat a jiki ba. Kuma ni bana wannan dangwale-dangwalen, bincikawa ne na gano. To yanzu kai ne kake da alhaki da kake Hamster Kombat, sai ka bincika ka gano alaƙar Hamster Kombat da Hamster na cikin token ɗin caca. Idan akwai alaƙa tsakaninsu, ko Hamster wannan wanda an yi listing ɗinsa ya riga ya fashe yana kasuwa duk da ba shi da daraja, idan suna da alaƙa da Hamster Kombat wanda ka tara kake jira ya fashe on 26, to ka sani cewa kana ta'amuli da abin da yake ya yi alaƙa da haramci. Idan kuma ba su da alaƙa, suna kaɗai suka tara, in kai riko da fatawar malaman da suke ba da halacci, to sai ka ji ka ci halalan ɗayiban in ba su da alaƙa. In ku suna da alaƙa, to ka sani cewa yana taimakawa caca ne. Kai ma kuma idan aka baka ya fashe, adadin wanda kake da shi kai ma ka tara ne don ka taimaka wa caca. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. An gane wannan? So kada ka ce na ce Hamster Kombat shi kaɗai. A ni dai na san Hamster, kuma ka bincika za ka samu. Allah ya sa mu gane.